Dalilina. Zuciya tana kallon waje tausaya min, idan ya tana kukan waze tallafa min. Rana da zafi inuwa ƙuna abin a tausaya min. Basan dalilin yin haka baya sanya yau da raina. Dalilina, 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 dalilina. Zuciya tana kallon waje tausaya min, idan ya tana kukan waze tallafa min. Rana da zafi inuwa ƙuna abin a tausaya min. Basan dalilin yin haka baya sanya yau da raina. Dalilina, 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 dalilina.
Na gaya maka, ba ni son alaƙa tsakaninka da Zainab. Bare ta kai ka har ga soyayya wai ai magana aure. Na gaya maka ba ni so.
Umma, ni abin da kasa ganewa shi. Ita Zainab ɗin da muke magana a kai, dangin ce, kun haɗa jini da ita, amma na kasa gane dalilin da yasa ba kya son alaƙata da ita.
Kana da taurin kunne. Ni na gaya maka ba ni son ganin ka tare da ita. Kuma ba ni so, ba ni so, ba za ka bari ba. Kar in ƙara ji ko in ƙara ganin cewa an ce an ganka tare da Zainab. Na raba ka da wannan soyayya. Bare har kai tunanin ta kai ka ga aure. Ba za a yi ba.
Ni dan Allah, Umma, ko za ki gaya min dalilin da yasa ba kya son dangantaka tsakanin da ita? Ko ta miki wani laifi ne?
Umarni ne, ba wai shawarar ka nake nema ba. Ba ni so ka a ƙara kuma ka in ƙara ji ko da wai. Daga yau wannan shine ƙarshe na gaya maka, ka in ƙara ji.
Lafiya.
A shaida nesa muka zan same ka.
Haka ne. Wallahi kuma sai gashi nan kin zo ma fita kuma nake so in zan je ƙauye. Ina ganin sai ma dai ki koma saboda fita zan yi.
In koma gida?
Eh.
Ina murna na zo na same ka, shine zaka ce mu in koma gida?
A kin gane?
To ko wani ne baka son ya gani sai wani waige waige kake kamar wani tsohon munafiki.
Ba kin ga ba haka ba ne.
Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan
Wato abin da ke faruwa shine Hajiya ce ta aike ni. To kuma sai na ce mata sai gobe zan je ƙauyen ba yau ba. Saboda ba na so ta yi tunanin cewa kamar saboda ke ne shi yasa na ƙi zuwa aiken nata.
Kai ai na ɗauka wani abu ne. Idan dai aikin da ka je ka karɓa ba suna raka ka ƙauye ba, ni ma na daɗe ban je ƙauye ba.
A'a, ke biki gane ba ne. Look, ba na so in je ƙauyen ne yau. Na fi so sai gobe saboda na gaji ne yau.
Wai me yake faruwa ne Sa'id? Kwana uku ina kiran ka a waya baka ɗaga waya na. Sannan ka ƙi barin mu haɗu. Yanzu kuma da muka haɗu kana korata. Wani irin laifi ne muka kake mini irin wannan hukunci?
Kin ga biki min laifi ba. Kin gane?
Sa'id! Sa'id!
Na'am Hajiya. Oh my God, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga jiki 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 jiki.
Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, ina yau zan saka kaina, ina zan saka ruhina.
Wai yanzu ni ba ni ce maka ba, har ni sai in baka umarni, ce maka ga abin da zaka ga maka kai ba za ka yi ba, saboda tsabar kare na ni. Ni bai isa ni in ga maka magana ba kenan kunnuwan ka su ji.
Ba haka ba ne Hajiya. Ba ni na kawo ta ba, da kafa ta zo. Kuma yanzu ma da kika same mu ina ƙoƙarin yi mata bayani ne, amma kuma ta kasa fahimta ta. Sannan kuma tun da kika yi magana ban ƙara yi mata ko da waya ba, ko ta ban ɗauka ba. Shi yasa ma har ta biyo ni gidan.
To shikenan, tunda kai baka iya ga mata, ni bari in je in ga mata da kaina.
Hajiya, ai bai kamata ba, ki haƙuri.
Gidana ne ko? Ka in ƙara ganin tana ciki.
Ba za a yi haka ba Hajiya, ki haƙuri.
Ƙara ka bani.
Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, ina yau.
Zainab, wai ke wace irin shashashen yarinya ce wadda hakke iya ɗauko ƙahon ki biyo saurayi gida? To ki sani daga rana mai kamata yau kada in ƙara ganin kin ɗauko ƙahon kin zo na gidan wai neman Sa'id.
Umma, laifi ne?
Ba nan bace ta kawo ni, na zo ne in ga maki take ban man gida.
Ki haƙuri Umma idan laifi ne.
Ba ni son wani dogon turanci, ita ki ban man gida kawai. In kuma ba haka ba yanzu in kira mai gadi ya hidda manki.
Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, ina yau zan saka kaina, ina zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau.
Lalle ba ka da hankali. Ba irin wannan yarinya nake son ka aura ba.
Hajiya, ke kika ce kina so in auri 'yar talakawa, kuma shi ne na kawo wannan ɗin, amma kuma.
Dakata, dakata. Ba ni son ka gaya maganar banza. Ban yadda ka aure ta ba. Domin har yanzu ɗin ita kanta ban ga mai gamsuwa da su ba.
Hajiya, mutanen nan mutanen kirki ne. Idan kika hana ni auren wannan yarinyar, yanzu me hujjarki kuma?
Tunanin da nake kenan, ita ma domin in gaya maka wannan dalili na da ya sa ba za ka aure ta ba. Saboda ba yanzu ma nake son ka yi auren ba.
Umma, akwai tambayar da nake so in miki in kin bani dama.
Ina jin ka, tambaye ni.
Wai menene dalilin da yasa ba kya so in auri Zainab ne?
Na gaya maka ina son wannan ya zama na ƙarshe, kada ka ƙara yi man irin wannan tambaye. To.
Amin wa alaikum salam. Zainab.
Yanzu sai shi kenan an raba ni da kai. Ba laifin hawa balle na sauka. Sannan ban san laifin da ni ba.
Kin ga Zainab, ki haƙuri. Ki yarda da cewa haka Allah ya ƙudurta mana cikin ƙudurarsa.
Amma in Allah ya yarda mu ci gaba da addu'a sai mun cimma burinmu na zama ma'aurata.
Ka gaya mini gaskiya. Don Allah, me yake faruwa?
To, ban dai sani ba, abinda ni ma har yanzu ke ta tambaya take nan ba ta gaya min ba.
Idan an raba ni da kai mutuwa zan yi. Na tabbata. Ka yi mini alkawari don Allah ba za ka rabu da ni ba.
Kin ga Zainab, ki kwantar da hankalinki, insha Allah ina tare da ki, ba abin da zai raba ni da ki sai ikon Allah. Kin ji ko?
Idan na kira wayarka kana kashe mini waya. Wannan wani laifi ne na yi wanda ban san da shi ba?
Abin da ke faruwa shine abubuwa ne suka yi min yawa wallahi yau, sai dai ki haƙuri. Saboda na taho daga office sai na buge wata budurwa. Muka yi ta asibiti. To ɗawaine dai faɗi tashin da yi haka shine sa kika ji ni shiru.
Subhanallahi. Baka ji ciwo ba ne ba ko?
Ban ji ciwo ba, ko dai ita da na buge bata ji ciwo ba.
Jikin wanda ka buga ba shine damuwata ba. Ƙurjin da zan gani a jikinka shine damuwata da kuma tashin hankalina. Amma ya jikinta?
Alhamdulillah jikinta da sauƙi, duk da dai har yanzu bata farfaɗo ba.
Sa'id, ina zancen mu ya kwana?
Na?
Har yanzu ban ji responding daga gare ka ba.
Ki haƙuri da abin da zo miki da shi.
Me ka zo za ka gaya min? Kana nufin za ka rabu da ni?
Kin ga,
Sa'id, a'a.
ba wai bana son ki bane.
Idan ba ka so na yanzu, ka fita ka gaya min gaskiya. Kar ka cutar da ni. Dan Allah ka gaya min tsakaninka da Allah.
Ba wai bana son ki bane.
Ba ka so na, Sa'id.
Ba wai bana son ki bane. Amma
Amma me?
aure ba zai yi tsakanin da ke ba.
Sa'id, ba za ka aure ni ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Yanzu na haɗu da likita a waje take gaya min cewa wai a sallama ma ashe sai gobe.
Eh, haka ta ce, ai gwara a sallame mu saboda zaman asibitin ba daɗi ne da shi ba in ban da dole.
Dama na ce bari zo in duba ta ne. Ga kuma ga wannan, ko da za ku buƙaci wani abu.
Haka gajiya da hidima.
A'a, ba komai wallahi. Ba damuwa.
Ikon Allah.
Ba komai.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Zan kuma sai goben Allah ya.
To shikenan. An gode, ka gaida gida.
Sai gobe.
To madalla, ka gaida gida. Gaida gida. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Haba, ai ni ne da godiya.
A'a.
Da ko bar wannan magana ta tsaya iya nan ba a ce an kai ga hukuma ba, da an kai ga hukuma ai da abin ya fata.
A babu komai ai.
Ya da Allah ƴan samari, ku taimake mu da Allah. Wa'annan kayayyakin ku shige da su.
Malam Sadiq, ba za mu taɓa mantawa da ɗawainiyar da ka yi ba. Allah ya biya ka.
Ba komai. Malama Fati.
Amma Zara'u ake kira.
Ba da ni. Ni zan zo in wuce. Yawwa. Awa abu. A gari gida. Jikin na ta sauƙi. Ɗazu ma ka sallame ta, abin da sake nake ga na daɗe da na je office saboda sai na tsaya na kai su gida tukun.
Allah ya ƙara sauƙi.
Dama ko umma akwai abin da son gaya miki. Wato gaskiya ko mutanen suna buƙatar taimako. Talakawa ne ƙarshe. Saboda ita yarinyar daga ita sai mahaifiyarta, babanta ya rasu wajen shekara haka ɗan dama dai da suka wuce. To ina ganin ya kamata a ce gaskiya an taimaka musu.
Sarki, waya wace anguwa suke ne?
A ba wannan babban layi suke cikin loko, nan ne unguwarsu.
Allah. Shikenan, in Allah ya kai mu gobe sai ka kai ni in je gidan nasu.
To me zai hana ko da yanzu ma ai sai mu je ko?
A'a Sa'id, ai dare yayi.
Ina yini?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya.
Lafiya, ya hanya?
Lafiya lau. Madalla, ya mai jiki?
A jiki alhamdulillah.
Ya na ga ta yi sauƙi ai ga ana ta aikace aikace.
Sai dai ban gane ki ba hajiya.
Maman Sa'id ce.
Oh. Sannu.
Yawwa. Lafiya lau. Ba gajiya, ya jikinki? Ban samu komawa asibitin ba shi yasa na ce bari in zo gida in duba ki. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya baki lafiya.
Allah sarki. To Allah sarki, sannu. Shi ashe babbar bakuwa ce da mu.
Allah sarki. Sai ɗin ma ya ga mai can mai gidan nan ya rasu.
Allah yau mai gidan nan rasuwa.
Sakamakon ciwon ƙoda da ya yi fama da shi. Mun je asibiti, likitoci suka rubuto mana kuɗaɗe masu yawa. Muka zo muka nemi taimako a inda muke zaton za mu samu. Ba mu samu ba. Haka dai har Allah ya karɓi abinsa.
Na sarki, Allah ya ji ƙan.
Ba gidanmu ba ne, haya muke yi. Dama tun bayan rasuwan mai gidan, shi wan mai gidan shi yake biya mana haya. To yau watan sa 2 kuma shi ma Allah ya masa rasuwa. Gashi wata na gaba ma mai kamawa za mu sake biyan wani kuɗin haya. Dama ita Zara'un ita ce take samo mana.
Amin, na gode. Bari to in tashi in koma gida.
Madalla, za a koma?
Eh.
To Allah ya kiyaye hanya, a sauka lafiya.
To amin.
Allah ya saka da alheri.
To sai an jima. To amin.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin.
Allah.
To madalla, gida ya
A'a, wannan hidima haka. To a gaida shi, a gaida Sa'id ɗin.
To sai an jima. To zai ji insha Allah.
Ikon Allah.
Me yasa ba za ka yarda da abin da nake gaya maka ba? Me yasa kake tantama?
Saboda gaskiya ina ganin abin mawuyacin abu ne a ce kamar ki baki da saurayi. Ko dai kun samu matsalar saurayin ki ne amma kike ɓoyin baki so ki gaya ba.
Bai kamata a ce ka yi tunanin haka ba, musamman idan ka duba yanayin gidanmu. Kullum ana kacaniyar yadda za a nemi yadda za a rufa wa kai asiri. Ta ina nake da lokacin da zan saurari wani saurayi? Ba ma wannan ba. Wa kake tunanin zai iya auren wacce ba ta da komai? Wa kake tunanin zai iya auren wanda ko an kai mishi ita ba kayan ɗaki? Wa kake tunanin zai iya wannan jihadin?
Kin ga.
Ban taɓa samun taimako a wurin wani ba, kamar yadda kai mana a baya. Sai zuciyata wata lokacin har saƙa min take yi. Dama ka sake kaɗe ni, don ka ci gaba da yi mana taimako. Sai gashi mahaifiyarka ta sake danƙaro mana da wani taimakon da hankalina ya gaza ɗauka. Bana fatan aure wa kaina, saboda bana neman rabuwa da mahaifiyata.
Kin ga. Abin da nake so ki gane shine ki daina kuka. Kuma ba ƙarya ba ne, kun sha wahala a baya. Amma yanzu ki ɗauka cewa tun na shigo rayuwarku, in Allah ya da wahala ku ta yanki. Daidai bakin gwargwado na zan ga cewa na yi ƙoƙari na yi taimako iyayi na. Amma ki daina kuka. Ba shi da amfani a gare ki. Sai dai ya ƙara miki damuwa ma a cikin ranki. Ki dinga amfani da ilimin ki mana.
Ka daina kirana mai ilimi. Ban taɓa yi ba, ban san komai ba. Tun da na taso, ba abin da na sani sai talla.
Amma kina so ki
Zumuncin da muka ƙulla. Amma wannan maganar ka ajiye ta a gefe.
Shin dama akwai wanda zuciyarki take so ne?
Ko ɗaya babu, kuma bana jin wani zai shiga cikinta, kamar yadda na gaya maka tun farko.
Me dalilin da sa ba za ki bani dama ba?
Saboda ina gudun ɓata maka. Dan na san daga lokacin da muka fara soyayya, sai ka ga hauka, hauragiya da rashin kan gado. Ban iya ta ba, ban san yadda ake yin ta ba.
Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina.
Kaga hakan zai iya sa kai kuma ka guje ni.
Wai yanzu duk wannan duk naki ne?
Duka.
Ikon Allah. Ikon Allah. Duka dai? Kai, wannan mutane suna da kirki wallahi. Kai, an gode musu. Allah ya saka musu.
Amin.
Amma anya Zara'u ba kya ganin mutanen nan suna da wani mugun nufi a kanki? Tunda in ba haka ba babu wata magana kwakwara a tsakaninku, amma dibi irin hidimar da suke. Kai, ina da shakku.
Ai ya ce idan zan yarda zai aure ni.
Eh? Me? Shi ya gaya miki haka?
Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, ina yau zan saka kaina, ina zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalili.
Lalle ba ka da hankali.
Yaya zan yi yau.
Ba irin wannan yarinya nake son ka aura ba.
Hajiya, ke kika ce kina so in auri 'yar talakawa kuma shi ne na kawo wannan ɗin amma kuma.
Dakata, dakata. Ba ni son ka gaya maganar banza. Ban yadda ka aure ta ba. Domin har yanzu ɗin ita kanta ban ga mai gamsuwa da su ba.
Hajiya, mutanen nan mutanen kirki ne. Idan kika hana ni auren wannan yarinyar yanzu me hujjarki kuma?
Tunanin da nake kenan, ita ma domin in gaya maka wannan dalili na da ya sa ba za ka aure ta ba. Saboda ba yanzu ma nake son ka yi auren ba.
Wato a gaskiya har yanzu ina da shakku akan maganar yaron nan. Saboda gani nake yi kaman so yake yi ya yaudare ki. A ƙarshe ya gudu ya baki ya bar mu da tararrabi. Kai, gaskiya dai.
Matsiyata, wa'anda ba ku aji komai ba sai tsiya.
Ina ma amfanin ku? Haka kawai daga na ce ba kuma ko abin arziki sai a ce wai ɗana ake so. Sai ɗana ake so? Bai yiwuwa. To wallahi ku sani, raddin na ƙara jin an ce an ga ɗiyarki da ɗana. To hukuma ce zan sa ta ɗaure ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ba a hankali Hajiya, dan girman Allah ki yi haƙuri.
Kan ki yi mama shiru. Kada ki ƙara yin magana, in kika saki ki ƙara yin magana sai na tsinke ki da mari.
Haba Hajiya, ina ganin girman ki fa. Ya za ki shigo cikin gida ki nemi tana mana hankali? Ko dan kin mana alheri?
Kada ki saki bakin ki saki man rashin kunya da naki hana ki auren ɗana.
Akan ɗan naki ne za ki shigo cikin gidanmu ki nemi tana mana hankali?
Ƙwarai kau.
To idan an rabu da shi fa?
Shi kenan kun huta. Kun huta da masifa ta da bala'i na.
Ki je. Dama ni ba san ɗan naki nake yi ba. Kawai kara nake masa saboda abin da ya mana.
Ta hino no fari.
Dalilina, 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 dalilina. Zuciya tana kallon waje tausaya min. Idan ya tana kukan waze tallafa min. Rana da zafi inuwa ƙuna abin a tausaya min. Basan dalilin yin haka baya zan yi yau da raina.
Yanzu abin da Indo take maka kenan?
Dalilina.
To banda abinta me take nufi? Ina ta taɓa ga an yi irin wannan abu. Yanzu abin da nake so da kai, ka tashi ka je gida. Kar ka gaya mata ka zo nan. Ni zan je in same ta. Ina so ki mun bayani me kike nufi. Ko za mu gamsu inda ke dosa.
Sa'id, yanzu na hana ka auren wannan yarinya shine ka je kai ƙara ta wurin 'yan uwana.
Hajiya, ki haƙuri. Ba na haka dan ɓata miki rai ba ne. Na lura cewa idan na ci gaba da bin umarninki zan iya faɗawa halaka. Zan iya jure rashin kuɗi da kuma yunwa koya take. Amma ba zan iya kaucewa tarkon sha'awa ba.
Gaskiya kam, yaro kai ma ka yi tunani.
Alhaji, an na manta da saƙon Indo ma sai da na ganta. Ka san Indo ta ce min tana so ta je ƙauye ta ɗauko ɗanta ta dawo da shi gurinta, amma idan ka yadda.
Na? Indo? Eh, a wannan al'amari ai yayi kyau ai.
To ai sai a je a ɗauko shi ai. Gida gashi gida dama ba kowa. Kin ga ai mun sami yaro gida jiya.
Haka ne gaskiya. Hello? My lovely husband. Ok, ka dawo? To ka gani kwalliya nake yi maka. Kar ka shigo, ka bari ga nan zuwa. To shi kenan. Ok, to ga ni nan zuwa. Kar ka shigo fa. Sai na zo. Ke Indo, tashi ki shiga ɗakin ki, mijina zai shigo yanzu, ba na son ya zo ya samu kowa, ni nake so ya fara gani.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Hajjaju? Wow. Kai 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 kai. Kada in ce Balkisu ta kenan.
Alhaji kenan, sannu da zuwa.
Daga yau kin zama mai gadon zinare na. Domin kuwa ni na san na iya.
Ka iya me?
A? Na iya zaɓen mata mana. Ai sai yau na tabbatar kina da tsalelen kyau Hajiya.
Dan Allah dan Annabi ni dai kar ka fasa min kai. Gaskiya.
A, to haka ne ni ko na alƙawarin zan tanadi kayayyakin gyaran kan domin kullum sai na fasa shi.
Yanzu dai mu tafi mu je ka zauna dan na riga na san ka gaji.
Thanks. Haka abin yake. Bismillah.
Ai daga ganin ka ma duk ka gaji. To yanzu me kake so na fara yi maka? Tausa kake so na yi maka ko kuma wanka kake so na yi maka ko kuma abinci kake so na kawo ma?
To, duk wannan ni kaɗai?
Yi mana.
To duk wanda kika zaɓa min shine daidai da ni.
To yanzu tashi mu shiga ciki na fara yi maka wanka, idan na yi maka wanka sai in zo in maka tausa sai kuma in baka abinci ka ci.
Allah na gode ma. Na gode. Mu je. Saurayi, yaya sunanka? Saurayi, yaya sunanka? Sa'idu. Allah sarki iko. Hajiya. Kin daɗe kina bani farin ciki marar adadi. Kuma alhamdulillah a yanzu kin shayar da ni wani ruwan da zan daɗe ban ji ƙishirwa ba Hajiya. A yanzu Allah ya haɗa ni da wannan yaro amma sai na ji a raina ina ƙaunarsa tamkar ni na haife shi.
To ai abin ne ya zo ɗaya.
Wallahi ni ma Sa'id ya shiga cikin zuciyata. Baka gani da nake son yaron nan ba. Sai Allah ya sa kuma duk abin ya zama ɗaya da ni da kai.
To ai Hajiya, idan soyayya ta yi ƙarfi, ra'ayi sai ya zama ɗaya. So da yawa kikan so abin da ni nake so. Haka zalika ni ma ina son abin da kike so. To saboda haka ina roƙon ki don Allah, mu riƙe yaron nan tamkar mu muka haife shi.
Haka ne Alhaji. Amma abin da nake so da kai, alƙawarin da na kai mini, kar ka canja min akan yaron nan. Abin da kai min alƙawari ka yi min shi. Wani lokaci idan na tuna rashin haihuwa, zuciyata takan yi baƙi kirin kamar baƙin gawayi. Tunani yakan gushe mini, hankalina ya tashi.
A'a Hajiya, kin ga don Allah ki daina kuka. Kada ki kuka akan wannan al'amari. Ni na ɗauka miki alƙawari in Allah da ba zan taɓa saɓa miki ba. Ba zan saɓa miki ba, kuma alƙawari na gaba da zan miki shine ni fa ina ƙaunar ki ne fiye da ɗan ma da zaki haifa nan gaba fa a gidan nan. Hajiya, to ga wani albishir na biyu. Wannan makullin mota ce da ita na zo gidan nan, tana nan an yi fakin ɗinta a waje domin ki na siyo ta saboda haka.
Alhaji, na gode. Na san dalilin da ya sa ka bani motar nan. Amma abin da nake so da kai, wannan motar a ɗauki kiɗin nan a bawa direba ya ci gaba da amfani da ita a cikin gida kamar yadda aka saba. Tunda ka riga ka san ni dai ba tuƙi nake yi ba, ko ba gaskiya ba. A bar mota a cikin gida a ci gaba da yadda aka saba da yi, ko ya ka gani?
To shikenan. Haka kike so?
Haka nake so.
To haka za a yi. An wuce gurin. Sa'idu. Yaro na kenan. Zo.
Yaka.
To je ka wajen uwa. Tunda ni kana mun tauri.
A'a, ya kake kwana kwana ne?
Ya zama dan gida ba ne to.
Sa'idu. Sa'idu. Kai.
Indo? Indo lafiya a cikin ɗaki na tsakar daren nan?
Wallahi wani ɓera ne ya takura wa mutane a cikin gidan nan. Yana cikin kuma ƙarƙashin gadon nan, idan har ba fito da shi aka yi kashe shi ba zai ci gaba da barna.
Bera kuma a ɗakin nan? Yana ina?
Yana cikin ƙarƙashin gadon nan.
Yanzu aikin bera kuma ne a cikin daren nan.
Dalilina, dalilina, dalilina. Zuciya tana kallon waje tausaya min.
Idan ya tana kukan wa zai tallafa min? Rana da zafi inuwa ƙuna abin a tausaya min. Basan dalilin yin haka baya sanya yau da raina. Dalilina, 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 dalilina. Zuciya tana kallon waje tausaya min. Idan ya tana kukan waze tallafa min. Rana da zafi inuwa ƙuna abin a tausaya min. Basan dalilin yin haka baya sanya yau da raina. Dalilina, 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 dalilina.
Allah yarda ni a yanzu na yanke shawarar ƙarin yin aure.
Ƙarin aure kuma?
Kar ki daga hankalinki Hajiya. Na yi alkawarin ƙari akan kulawar da nake miki a baya.
Ba na so, wallahi ba na so.
Na za ki je kuma? Hajiya. Hajiya. Hajiya, lafiya za ki tashi tsakar dare irin wannan ki dinga rusa kuka? Ok. Yanzu Hajiya akan na ce zan ƙara aure shine za ki ta ɗaga hankalinki ta zubar da hawaye haka?
Ba haka ba ne. Na riga na san dole haka za ta faru. Tunda kana buƙatar haihuwa. Ni kuma Allah bai hore mu.
Kin ga Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Matsayinki yana nan a cikin zuciyata har abada ba zan taɓa sauya miki ba. Kuma ba zan taɓa yadda matar da zan auro ta zo ta raina min uwar gidana ba, wannan ba zai yiwu ba.
Ɗan adam yana sauyawa a kowane lokaci.
Kin ga Hajiya, ki haƙuri, ki kwanta ki bacci, ki daina ɗora wa kanki damuwa irin wannan da yawa.
To ba za ka aura? Ka faɗa min wacce za ka aura.
Hajiya, kin san dai babu yadda za a yi a ce zan yi aure biki san matar da zan aura ba. Amma ina mai roƙon ki ki danna zuciyarki. Ni da kaina zan ɗauke ki in kai ki inda take domin ku gana idan lokacin ya karatu.
Indo.
Na'am Hajiya. Lafiya kuwa Hajiya, na ga kwana biyu gaba ɗaya kin canza?
Lafiya ƙalau Indo. Wata matsala ce da ni take damuna, amma ina so ki bani shawara. Zauna. Indo, sanadiyar rashin haihuwata, Alhaji wai zai ƙara aure, wai kishiya zai mun.
Yau mun shiga uku, shikenan mun fito rana. Yanzu Alhaji wai ba shi wannan shawarar?
Namiji kenan. Ai duk wanda ya ce namiji uba ne, zai mutu. Ba.
Hajiya, kar ki haka. Ki zauna komai wuya komai daɗi. Kar ki sake ki bar gidan mijinki.
Ba zan iya ba. Gwara kawai ya sake ni in huta. Ba zan taɓa iya zama ba wallahi.
Ki yi haƙuri Hajiya.
A'a, ki ƙyale ni kawai. Gwara ya sake ni, ki ƙyale ni. Ni na san masifar da nake ciki.
Malam, addinin musulunci babu wani ɓoye-ɓoye. Ka fito ka gaya mata gaskiya halin da kake ciki. Duk abin da zai faru ya faru. Na san kuma ba ma abin da zai faru insha Allah. Kuma za ka zo ka min bayani.
Alhaji, ina tsoron wani abu. Amma kana ganin babu wata matsala musamman idan Bilkis ta ji wannan al'amari?
Babu wani matsala da ka je ka aure wacce ba ta san dawar garin ba fa. Ai gwara ka je ka aure wacce ka san ido da ido.
Gaskiya ne. To gaskiya Alhaji, ina ganin zan jarraba, sai dai kawai ka taya da addu'a Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Indo, kuna kallon TV ne?
Eh.
Indo, ina son ki bani shawara ne. Yanzu ya dace a ce kamar ni a ce bani da magaji?
Gaskiya bai dace ba kuma bai kamata ba.
Haka ne. Yanzu misali idan na ce zan ƙara aure don na samu haihuwa, na yi rashin kyautawa?
Ba ka yi ba.
Yawwa Indo, yanzu kika zo daidai gurin. Dama abin da nake son ji kenan. To a yanzu na yanke shawarar ƙara aure, kuma na yi ƙuri'a, ƙuri'ar ta faɗo kanki. A'a, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. So nake ki je ki shawara daga nan zuwa gobe. Idan shawarar da kika yanke ta yi daidai da za ki aure ni, ki sanar da ni zuwa gobe. Zuwa gobe.
Ku raina wayo? Ni za ku raina wa hankali? Maciya amana, kina cikin gidana zaki auren min mijina? To wallahi biki isa ba.
Wallahi Hajiya ba laifina ba ne. Ban amince ba kuma wallahi ba zan taɓa amincewa.
Ƙarya kike, munafuka.
Cece Indo. Wace ce ke zargin ta kashe mijinta?
Ba zargi nake ba ranka ya daɗe. Duk abin da ya faru akan idanuna. Ina da hujja akan abin da na gani. Ga ta can.
Provost, arrest her.
You're under arrest.
Saboda haka ne na ga rashin imani da rashin hankali irin na mace, wanda komai son da suke yi ma mazajensu za su iya
Kai hujjar da za ki riƙa kina shin aure ba. Domin mutum baya mutuwa sai lokacin sa yayi. Kowane musulmi ya san wannan. Don abin da kika aikata shirme ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu al'ummarsa mu yi aure mu hayayyafa don yayi alfahari da mu ranar alkiyama. Amma ke gashi kin hana shi yin aure. Kuma yayi umarni da taron samari da su yi aure idan kana da iko. Sai dai idan baka da halin yin hakan, ya umarce mu da mu dinga yin azumi don mu dinga kama bakinmu. Amma ke gashi yaron nan yana da halin yi kuma ya yi niyyar yin auren nan, amma kin hana shi. Ko ba mu haka ba, idan kin hana shi yin auren nan, za ki hana shi neman matan banza ne? Ko da ma haka ta faru, me kenan kika aikata? Kin hana mutum sunna, kin bari ya aikata zunubi. Don haka, ki tubar wa Ubangiji don kin so ki aikata zunubi. Shi ma ɗan naki, ki Ki nemi yafiyarsa don yana da haƙƙi a kanki.
A kawu, na yafe mata duniya da lahira.
Na gode.
To shikenan. Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Na riƙe.
Ki tallafe ni kar da ki bar ni na sha wahala kin ji sahiba.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Na riƙe.
Ka tallafe ni ka duka bar ni na sha wahala ka ji sahibina. Na riƙe. Rike amanar zuciyata ga da gare ka zo don ka duba. Ka tallafe ni kar da ka bar ni na sha wahala ka ji mai suna.
Rike amanar zuciyata kin ga ashe sona da daɗi. Haka in na samu kusancin dacewa da ke zan ji daɗi. Daga nan sai ki amshi yau buƙata ta a cikin muradi. Ashe a zuciyata ke na fi ƙauna ki zauna sahiba.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Ki tallafe ni kar da ki bar ni na sha wahala kin ji sahiba.
Lamarin kashi na yi duba ka ji batuna tun da farko. Fata na gari lamiri Allah ya sa na dace da baiko. Saƙon karta kwana yau na farto ma na bashi fifiko. Farin cikin masoya ka so mai son ka kamar ba a rabe ba.
Zainab. Bismillah. Ashe kina nan?
Ina nan.
Ai na ɗauka ba kenan. Kin koma wajen antin taki a can Abuja kamar yadda kika gaya ba.
Ban tafi ba, ina nan.
Allah sarki Zainab. Ya gar?
Gari alhamdulillah. Dama wajenka na zo, domin ranar na ganka da wata, kuma bata kai ni komai ba.
Dama a guri na ai babu wacce za ta fi ki. Amma kin san wani abu ne Zainab? Me na faɗin wannan maganar? Ke da kika ce kin daina yi ne.
Tun fil azal ban taɓa gaya maka wannan maganar ba. Domin kai ne ka guje ni. Ka rabu da ni akan dalilin da ban san da shi ba.
Yanzu idan na ce miki a shirye nake zan aure ki ban makara ba.
Baka makara ba, domin har yanzu da damanka a hannunka.
Ba fa da wasa nake ba, da gaske nake ba.
Ni ma da gaske nake.
Shikenan.
Zan so sanin dalilinka, ka bar ni dole zan kuka. Eh, yau ka saka ni a ruɗani, kar kirkitan tunanina. Gashi ka guje ni ina kuka, na kasa gane dalilinka.
Yau kin saka ni a ruɗani, kin kirkita min tunanina. Ba na gudun soyayyar ki amma ki gane dalilina.
Gashi ka guje ni ina kuka, na kasa gane dalilinka. Eh, mene kake guduna? In ka bar ni kayi ɓarna. Rabuwar muna da zafi ta kan sa yi zubar hawaye. Dan tsaya ka bar guduna, wai ko taho gurina. Tsanani na san ka zuci har ya sani na yi maye. Kai ne abin tunanina.
Yau kin saka ni a ruɗani, kin kirkita min tunanina.
Gashi ka guje ni ina kuka, na kasa gane dalilinka.
Zan so ki gane dalilina, lamari na so da akwai manufa. Ko babu so yan uwantaka za ta sa na zamto miki rumfa. Yanayi na kyanki na tsarin ki sai kin ado ma na tamfa. Mai zai hana ni na karɓe ki in ban da samun matsaloli?
Eh, yau ka saka ni a ruɗani, kar kirkitan tunanina.
Ba na gudun soyayyar ki amma ki gane dalilina.
Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau.
Tun daga wannan ranar har zuwa rana mai kamata yau, ban daina soyayya da Zara'u da kuma Zainab ba, amma ina yi ne a ɓoye ba tare da sanin kuma ba.
To yanzu ki duba ki gani. Ba dan Allah shirya da ɗanki ba, me kike tunani? To bari ki ji, idan kin kasa ƙyale yaron nan ya aure, ni da kaina zan nema masa ko da babu yawonki. Wacce kake so a cikinsu?
To a zahirin gaskiya kowace daga cikin su na santa, kuma ba zan iya rabuwa da ita ba saboda kowace ita ma tana sona, kuma kowace na mata alƙawari.
Wacce ka zaɓa?
Ban zaɓi ba, amma dai idan so samu.
Kai Sa'id.
Ke, rufe min baki, babu ruwanki. Ma'ana dai duk su biyun kake so, to za ka iya auren su.
Allah ya hore mu, da zan iya auren su.
To alhamdulillah.
Yau zan saka kaina, ina zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina. Ya riƙe amanar sauri.